Matasa da siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirin Matasa da Siyasa. Shirin da kan yi nazari kan al'amuran tabbatar da shugabanci na gari tare da ƙoƙarin ƙarfafa gwiwar matasa wajen inganta rayuwarsu. Sunana Ahmad Rabiu Jayan da zan jagoranci shirin, kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayinku a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. A cikin shirin na wannan mako, za mu ji yadda masana doka ke bayyana cewa matasa na da rawar takawa a tsarin tafikar da jagorancin siyasa. Haka kuma, za mu ji yadda al'ummar wasu unguwanni suka tashi tsaye domin nema wa matasan yankunan su mafita. A wannan makon ma za mu leƙa wasu daga cikin makarantun sakandaren jihar Kano domin ganin yadda suke ƙoƙarin ɗabbaka dimokuraɗiyya. To madalla, sanin kowa ne dukkanin al'amuran gudanarwa ba sa tafiya har sai da matasa a ciki. Ga misali, wasu ƙasashen ana ganin ci gabansu ya samu ne sakamakon yadda suka baiwa matasa dama a cikin tsarin tafikar da harkokin gwamnatocinsu. A mafi yawa, ana bayar da misali da ƙasar Koriya ta Arewa, wanda ake ganin tana daga cikin ƙasashe na gaba-gaba wajen tattalin arziki da makamai. Amma an yi ittifaki cewa wancan ci gaba ya samu ne ta hanyar ƙoƙarin shugaban ƙasar wanda ya kasance matashi. Hatta a nan gida Najeriya ma, mafi yawan ci gaban da aka samu a baya an haƙaƙe cewa jajircewar shugabannin ƙasar a wancan lokaci, kasancewarsu matasa, ya sanya aka samu wannan ci gaba, baya ga ƙoƙarin tabbatar da shugabanci na gari a wancan taƙi. Hatta a kundin tsarin mulkin ƙasa ma an samar da ɓangaren da matasa za su shigo domin a dama da su ta fuskar shugabanci. To sai dai wani abun tambaya a nan shine, shin ko matasa na amfani da wannan damar? Tambayar kenan da muka yi wa wani matashin lauya, Barista Abdulrahman Yunusa.
Kundin tsarin mulkin ƙasa na Najeriya ya ba wa matashi damar da kusan inda ka kai shekara 18 zuwa 40, damar da kowa yake da ita a harkar zaɓe matashi yana da ita. Musamman idan ka ɗauki chapter 4 Fundamental Human Rights, tun daga sashi na 33 abin da ya taho har zuwa na 44 ko da biyar da huɗu zuwa da biyar har da shida ma. Wannan ya tattare dama ta mutum ya shiga ƙungiyar da yake so, ma'ana jam'iyyar da yake so, ta ya zaɓa, ta a zaɓe shi da sauransu. To tun da matashi yana da wannan dama, to ai tunda tsarin mulki ya tabbatarwa da matashi wannan dama, to matashi yana da kowace irin dama a shari'ance abin da tsarin mulki ya tanada. Matashi yana da dama ya tsaya a zaɓa ko a zaɓe shi. Haƙoƙi na ɗan adam wanda haƙoƙi ne wanda idan aka taka masa su, to yana da dama ya tafi kotu ma ta tabbatar masa da su. Misali, a siyasa idan ka ɗauki sashi na 42 da kundin tsarin mulkin Najeriya 1999 as amended, kamar yadda aka yi masa kwaskwarima. Wato wannan sashi ya ce idan dai mutum ɗan Najeriya ne, wato yanayin ƙabilarsa ko kuma gurin da aka haife shi, wato ko kuma jinsinsa ko kuma wani ra'ayinsa na siyasa ko kuma addininsa ba zai hana wato wasu mutane su kyare shi ko kuma su hana shi tsayawa a takara, misali saboda a shi ga yanayin abin nan ɗinsa bai rabe ne shi ko inyamuri ko bahaushe, a ce a'a saboda haka ba zai tsaya takarar shugaban ƙasa misali a Najeriya, ko kuma wasu kujeru waɗanda duk daga inda ka fito za ka iya tsayawa takara in dai ba wata doka ce ta ce a'a sai wanda ya fito daga guri kaza zai fito ba. Ma'ana shi wannan sashi yana kore kyama saboda addini ko jinsi ko kabila ko wace ce. To kaga wannan wani tanaji ne da aka yi wa matashi cewa daga duk inda ya fito damarsa a siyasance tana nan. So da haka idan Muka ce za mu ɗauki wannan sashi na huɗu, wato fundamental human rights, za mu bayani a kansa, to zai ɗauke mu tsawon lokaci domin bayyana irin damammaki da matasa suke da su a Najeriya a siyasance.
Baya ga nan, bisa al'adar 'yan siyasa kan aiwatar da alƙawura musamman lokacin yaƙin neman zaɓe, amma wani sa'ilin sai an bibiye su kana za a samu cika wannan alƙawari, musamman bayan ɗarewa kan madafun iko. Wannan ta sanya matasan unguwar Tukuntawa suka tashi tsaye domin tabbatar da cewa sun janyo hankalin mahukunta wajen aiwatar musu da ayyukan raya ƙasa, musamman ta fuskar ci gaban matasan yankin. Inda abokin aiki Hassan Mamuda Ya'u ya leƙa mana cikin wannan ƙungiya, ga kuma tsarabar da ya kawo mana.
Sunana Jamilu Jibril Suleiman Tukuntawa, ni ne ciyaman na wannan ƙungiya. Kasudin haɗa wannan ƙungiya, kusan mu biyar dai haka muka zauna muka ɗan tattauna akan wasu issues, saboda duk lokacin da aka ce yau gwamnati tana mobilization, zaka ga babu ɗan Tukuntawa ko ƙwaya ɗaya. Duk lokacin da aka ce gwamnati za ta kai mutane ƙasashen waje karatu, zaka ga babu ɗan Tukuntawa ko ƙwaya ɗaya. Kuma alhamdulillah, daidai gwargwado muna da 'yan siyasa, amma suna ƙoƙari, ba za mu ce ba sa ƙoƙari ba, amma gaskiya akwai gyara a tafiya. Ya kamata 'yan siyasa mu su zo su zauna da mu su ji matsalolinmu, saboda sai ka ji matsalar ɗan unguwa shine za ka iya kai wa jagora wanda kake tare da shi, zai san matsalar 'yan unguwa ya musu aiki a kanta.
Misali, kamar daga kafa lokacin da aka kafa ita wannan ƙungiya zuwa yanzu, shin ko kun yi wani ƙoƙari ko in ce yunkuri wajen ganin cewa kun samu su 'yan siyasa domin a ganin cewar an gyara wannan al'amari?
Tabbas, wani lokaci da ke mu dama a dokar ƙungiyar mu, gaskiya mu ba 'yan siyasa ba. Ƙungiyar mu tana kallon matsaloli ne na unguwa. Mun yi ƙoƙari, mun taɓa zama da ɓangare ɗaya na 'yan siyasa. Wannan dalilin muna ganin yara suna ta harka a daidai da sau, wasu kuma suna koyan shaye-shaye, shan ƙwayoyi, harkar daba da waye. Sai muka zauna muka ga ya kamata a ƙirƙiri wata islamiyya daga asuba ake yin ta ƙarfe 6 zuwa 7. At least da an fara da yara bai fi shida ko biyar ba, amma yanzu akalla muna da candidate sama da 60 wanda kuma suna mai da hankali inda muke.
To misali a iya cewa kamar wannan ƙungiyar ta fi kallon ɓangaren matasa kenan.
Ta fi kallon ɓangaren matasa. Dan dai abu ne na matasa, wani ka ce ya zo zai ce shi ya yi girma, sai dai ba da shawara daga waje, ba zai shigo cikin matasa ba. Amma duka duk taron da zamu mukan bibiye su har gida. Mu a matsayin mu na wannan ƙungiya da kuma sahalewar manyan mu da magabatan mu, gaskiya yanzu duk ɗan siyasar da zai zo sai mun yi rubutu da shi on written, ya gaya mana wannan manufofi, me da me da me zai wa 'yan Tukuntawa, ya riƙe kwafi, mu riƙe kwafi. Duk lokacin da ya felin za mu je mu tunasar da shi, saboda in ma bai yi ba, wata ran zai daɗa dawa da kafafuwansa.
Daga lokacin da kuka kafa wannan ƙungiya kawo yanzu, ko waɗanne irin ci gaba kuka samar wa wannan yanki?
To, alhamdulillah.
Sunana Idris Abdullahi daga unguwar Tukuntawa. Matsayina ni ma memba ne a wannan ƙungiya, a wannan tafiyar. Abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya a wannan ƙungiya ko wannan unguwa tamu shine a matsaloli da muke samu na koma bayan ci gaba na musamman matasa, wanda su ne muke kalma a matsayin ƙashin bayan al'umma. So actually gaskiya muna ganin akwai matsalolin rashin ci gaba sosai muka haɗa kanmu da sauran abokan tafiya ko mu ce maƙotanmu. So muna ganin abu lalle akwai koma baya, shi ya zaburar da mu muke ganin lalle akwai buƙatar mu tashi tsaye mu yi karatu irin na nutsuwa, mu ga ya za mu nemo kanmu mafita. Kuma ya zaburar da mu muke ganin lalle akwai buƙatar mu tashi mu nemo mafita wadda za ta kawo mana ci gaba na abin da zai kawo mana makomar matasanmu.
Sunan?
Muhammad Garba Abdullahi sunana. So wannan yana ɗaya daga cikin manufar ƙungiya, ita ce number 2 a cikin manufar wannan ƙungiya. Mun tattauna kuma mun samu matsayin da za mu jawo su kansu a 'yan shaye-shayen jikinmu, da kuma yadda za mu samar da makarantu na musamman wanda za mu kai su domin mu dinga koya musu ilimi da zamantakewa na rayuwa, yadda za su tabbatar da cewa su ma mutane ne kamar kwa, kuma za su iya rayuwa kamar kwa. Insha Allah wannan aiki muka ɗauke shi, kuma za mu yi ƙoƙarin janyo su jikinmu domin mu yi rayuwa da su kamar yadda kowa yake su ma insha Allah.
Hatta a unguwar Ja'in Gidan Gabas ma sun samar da irin wannan ƙungiya domin nema wa matasan unguwar maslaha, musamman a ɓangaren tarbiyyarsu da kuma ganin cewa matasan sun dogara da kansu, kamar yadda sakataren ƙungiyar Usaini Aminu Inuwa ya shaida mana.
Kusan zan iya cewa a kowace tafiya ƙashin bayan tafiyar dama matasa ne.
Kuma komai ka tashi yanzu, mafi abin da aka fi dubawa su shine rayuwar matasa. So gaskiya zan iya cewa kusan kaso 90 ko 80 a dalilin da kafa wannan ƙungiya shine matasa, domin su ne wanda suke tasowa yanzu. Su tsofaffi, in kace dattijai ta dattijai, ai su zamu iya cewa tasu ta kare, ko mu ce sun gama su, tunda har sun yi tasu samartaka kuma sun kai ga tsufa lafiya. So shi samari, ko in ce matasa, a koda yaushe su ne abin duba, ya suke, a wani mataki suke, kuma ina za su je. To wannan ina ga dalilin babban ma da yasa aka kafa wannan ƙungiya gaskiya don matasa ne.
Wani irin aikace-aikace kuke yi wajen samarwa da matasan maslaha?
Gaskiya a taƙaice akwai za a ga abubuwan da yake faruwa a cikin rayuwar matasa da kuma bambanci na yanda kowa aka tashe shi a gidansu ko kuma kowa yanda aka tarbiyyantar da shi. Za ga cewa wani idan ya samu kwaɓa, wani ma ko ya tashi iyayen sun rasu, ko kuma ya tashi ba mafaɗaci, wani iyayensa ba kamar baban ba mazauni ba ne. Za ga cewa abubuwan sun ɗan ana dai samun matsala, yana yin abubuwa haka na rashin ɗa. To idan aka ce akwai irin wannan ƙungiyoyi, mukan haɗu ko da suna na zama haka a abota da mutunci, sai a irin wannan zamu dinga ba su shawara da mu kuma wasu daga cikinmu da muke ganin abin da ke faruwa a waje, domin wayewar wani ta fito wani. So based on experience, kamar abin da muke hangowa a wajen, sai mu zo mu dinga ba su shawara, muna nuna musu cewa ga yanda rayuwa fa take tafiya, ga kuma yanda ya kamata su dinga yin tsarin rayuwarsu.
Ga misali, kun taɓa cin wani karo da ƙalubale babba haka, musamman akan su kansu matasan naku?
Eh to, akwai ƙalubale da yawa. Kaga kamar farko da aka kafa wannan ƙungiya, mun yi fama akan yaran da su wajen shaye-shaye. Gashi dai ka san cewa wannan shaye-shayen su yake cutarwa, amma ba su shawara su bari, sai ya zama suna ganin kamar tsanar su aka yi, kamar an takura musu, kamar tsanar.
Amma ya zuwa yanzu a wancan gaba an ɗan samu ci gaba?
Gaskiya an samu ci gaban mai yawa, domin mun yi ƙoƙari sosai, domin wasu yaran ashe dalilin barin su makarantar, iyayensu ba su iya biyan kuɗin makarantar su, kuma karatu ba zai yi ba. Yaro yana ganin zai je da yunwa a cikin sa, ba zai ɗauki karatu ba. In uniform ya tsufa, ba mai sake mishi, kuɗin makaranta, sai dai a zane shi a can ko a kore shi. So da muka fuskanci wannan matsala a ƙungiyance, yanzu haka mun ɗebi matasa banza da mata an mai da su makarantu, ba ma makarantun wai gwamnati ba, a'a, makarantu ne masu zaman kansu, an kai sun kai 150 wanda aka ɗiba aka mai da su wasu makarantun. In mun je masu makarantun, saboda jin daɗin yadda muka zo a ƙungiyance, sai su mana discount, wasu su rage mana kuɗi, wasu ma su ba mu, wasu ma kuma su ba mu kamar me ake cewa gurbi kyauta.
Wato a rage.
Sai su ce to mu kawo mutum kaza kyauta, sauran mutanen kuma sai su biya. To mun samu irin wannan alfarma sosai gaskiya daga makarantun masu zaman kansu.
Ya zuwa yanzu wani kira za a yi ga sauran unguwanni wajen tashi su ma su tashi tsaye domin nema matasan su maslaha?
Gaskiya kiran da zan yi babba ne akan irin wannan hoɓɓasa da ya kamata a ce an yi na kafa ƙungiyoyi, domin damu wannan shine fatsarin rayuwa. A taƙaice idan aka ce kowa na tafiya, wancan iya gidansa ya damu da shi, wancan iya gidansa ya damu da shi, to dole zaka ga rayuwa ta zama baragada, kowa na abin da yake so. Amma idan kuka haɗa kai, in kai mutumin kirki ne, sai ka tsarsawa da wanda ke gefen ka shi ma kirkin.
Idan kuwa muka yi ratse cikin ƙungiyar bunƙasa harkokin demokuraɗiyya wato SERSAC, mun zanta da shugaban ƙungiyar Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, inda ya yi mana tambihi dangane da yadda rayuwar matasa ya kamata ta kasance.
Duk al'ummar da ta ginu ta kai ga wani mataki ake bada labarinta a duniya, wala al'ummar da ta shuɗe ko kuma da suke yanzu, matasa su taka rawa wajen inganta rayuwar wannan al'ummar nan. To sai muka ga cewa yau idan a ce matasa su suka bayyana, suka fito fili suna rajin a inganta ilimi, to ilimin dama ai matasan zai wa riba, tunda su ne waɗanda za su tsinci kansu a rayuwa ta gaba. Yau matasa a ce su suke rajin zamantakewa ta inganta, zamantakewa ta al'umma ta haɗa abubuwa da dama, tun daga kan yau a ce harkokin tattalin arziki, tun daga yau a ce zamantakewa ta aure, tun da idan ana magana ma ta tangarɗa a rayuwa, za kusan ko tangarɗa aure ta fi faruwa tsakanin waɗanda suke shekarun matasanci, banda abin da shafi yadda matasa suke gurɓacewa, abin da shafi shaye-shaye da barin ilimi a baya.
Eh, ga misali, wai ƙungiyar nan taku duba da ta matasa ce kuma ga ku matasa, watakila sai mai sauraro ya so ya ji wani irin gudunmawa kuka baiwa matasa na farko musamman a wajen haɓaka tattalin arziki.
Alayi alin da gudunmawar ta Sarsak gaskiya tana da yawa, ba wai tunƙawo ba. Duba ga cewa shi kan shi ka jawo hankalin matasan har su rabu da wasu abubuwa suke su fahimci cewa suna da rawar da su taka wajen ci gaban ƙasa, shi kan shi wani abin ne. Yau ka kira matashi ka ce mai ya zo taro na abubuwan da shafi kishin ƙasa, yau ka kirawo matashi ka ce mai ya zo ya taimaka wajen cicciɓa ilimi gaba, Shi kanshi wani abin ne. To al'amuran da sassa take na abin da shafi ɓangaren tattalin arziki, akwai shi kanshi kira ga shugabanni da mahukunta da kuma nuna alfanun riƙe sana'o'i ga su kansu matasa. Sannan kuma
Ƙungiyar ta kuce take shirya ƙananan sana'o'i ko kuma a bita bita take shiryawa ga matasan domin dogaro da kai?
Wato kasan al'amura irin wannan yana buƙatar abin da yake ce mai da resources, wato kuɗin gudanar da tsare-tsare da shirye-shirye irin wa'annan. Muna shi kan shi wayar da kai al'umma su fahimci wannan abu, sannan abin da Allah ya hore mukan yi wannan mu shirya bitar. Yanzu ci gaban al'umma fa bai sai an yi hannu da yawa maganin ƙazamar miya.
Ya zuwa yanzu matasa kimanin guda nawa za a iya cewa wannan ƙungiya ta yaye da sunan su dogara da kansu?
To gaskiya waɗanda muka yi engaging ɗinsu suna da matuƙar yawa, wanda akwai record da koyaushe muke duk abin da muke muna rubuta sunan naki. Haka yanzu yawan ƙungiyoyin da ake samu ƙungiyoyin matasa ne. Kowace unguwa duk inda ka zaga zaka ga matasa sun kafa ƙungiyoyi, amma in ka kalle shi kanshi a siyasancen matasa sun fi kowane rukunin al'umma tasiri a siyasa, sai su suke fita su yi zaɓe mafi akasari, sannan kuma su ne masu yawa a cikin al'ummar Najeriya. Al'ummar Najeriya cikin mutum miliyan 200, kashi 60% zuwa 65 matasa ne a cikin a Najeriya. A shi kanshi ilimin su ba tsaya an inganta musu, kuma dole sai an samu ingantaccen ilimi. In ka duba da irin rayuwar matasa lokacin yaye ƙasar, tunda yanzu muna kan doro na ba da yancin kai, to ya kamata a kalli matasan baya, su Malam Aminu Kanan da ake ba da labarin su, su Sardaunan, su ma sun samu suka zama jagororin su na gari. To amma mu a yanzu an rabu da matasan.
Kamar yadda kai maganar su Malam Aminu Kano da su Sardauna, watakila a ƙungiyance, a ƙungiyar ta wace bita kuka shirya wajen ganin cewa kun wayarwa da kan matasa tashi da demokradiyya tun daga fari, irin abin nan da ake cewa wai kamar su tashi da siyasa ba da gaba ba?
To kaga dole sai an yi abin da ake ce mai a do ai baking national cake. In har matashi zai fahimta cewa yana da rawar da zai taka wajen ciyar da ƙasarsa gaba. Falillahi alhamdu, mu a ɓangaren mu duk wanda yake sauraron kafafen yaɗa labarai, yau in aka ce ranar matasa ta zo ta duniya, duk yadda za mu yi sai mun shiga kafafen yaɗa labarai, mun ƙaraji, mun yi kira cewa a duba rayuwar matasa. Yau bayan ranar matasa ta duniya muna iya kallon wata rana ake ce mata ranar matasa akan tafarkin dimokuraɗiyya, wanda ana nan za a yi ta a ranar 12 ga watan Nuwamba na kowace shekara da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. To idan kana magana akan matsala ta siyasa, kaga akwai siyasa tun daga wanda ya shafi cikin al'umma, cikin society kenan. Akwai siyasa ta abin da shafi makaranta ta secondary school, duk da wannan bata da ƙarfin tasiri sosai. To wadda ta fi tasiri a makarantu shine siyasar makarantun gaban secondary. To tun daga wannan ginin tubalin siyasa, akwai wanda a mu'amalance za ga cewa wannan is politically yana da mu'amala da irin rayuwa ta a siyasa da siyasa a cikin rayuwar shi. Uwa uba kuma siyasa a jami'o'i, wadda ita ce a koyaushe ake jin SUG, ake jin wane ne. To amma sai zamana su kansu matasa an cire musu imanin yin siyasa da aƙida. Irin wata siyasar da muke jin irin su Malam Aminu Kano sun yi ta aƙida irin ta Sirimin, to sai zamana yanzu su ma kansu matasan sun gina kansu cewa yau bara na fito a wata ƙungiya ta ɗalibai domin ɗan kuɗaɗen da ake bayarwa ne ma na wawure su saka shi aljihu, saboda suna ganin an ci
Akwai matsalar rashin aƙida kenan.
Daga na gaba ake gane zurfin ruwa, ai Ahmad Rabi'i Ja'in, saboda layin da su shugabannin su ɗauko na rashawa da cin hanci da yadda aka taɓarɓara tattalin arziki, ya zama da matasan ba su da wani farsan susa abin da shafi riƙe kansu, to da haka sai sun yin abin da yake so.
Amma ana ganin fa kamar wai su matasan ne ba sa son masu rinka shiga cikin harkokin gwamnatin ana damawa da su.
Sai muke ƙara kullum gode wa kafafen yaɗa labarai, da babban abin da ya kamata shine a yi ta creating awareness, wato wayar da kai. Dole sai an dada tunanin mutane kan daidai.
Yanzu kuma lokaci ne da za mu ziyarci abokiyar aiki Aisha Shehu Kabara da take leƙa mana makarantun sakandaren jihar Kano domin ganin yadda suke gudanar da shugabancin ɗalibansu da ma yadda ake tafikar da harkokin mulkin ɗaliban.
To madalla Ahmad Rabi'u Ja'in, ba za mu tafi da nisa ba domin kuwa a makonni 3 da suka gabata mun fara duba ne kan yadda rayuwar matasa da siyasa tun daga makarantun sakandare take. Yadda muka zanta da wasu daga cikin ɗalibai na makarantu daban-daban domin jin yadda ake gudanar da zaɓen shugabanni a makarantunsu da kuma yadda suke gudanar da mulki bayan an zaɓe su.
To a yau ma muna tare da wasu ɗaliban daga makarantu daban-daban domin jin yadda take wakana a ɓangaren na siyasar makaranta.
Sadiya, model, zaɓa wacce tafi ƙoƙari a ajin, in aka yi jarabawa sai a bata wacce ta cinye tafi kowa point da yawa. Gaskiya ba sa son kai a zaɓen da suke yi.
An zaɓe su ya suke yi?
Suna yin abin da ya dace gaskiya.
Sha Mu'awiya Mukutar Hasiya Bayero.
Ya kuke zaɓar shugabanni?
Kamar idan ki aka fara kawowa a makaranta, to za a zaɓe ki. Idan kuma an yawa, za a yi muku interview, za ki present ɗin kanki da turanci, ki faɗa ina kike, ya sunan iyayenki da unguwarki. To in kika wannan kika cancanta, za a saki abu.
Ke kallon yadda suke gudanar da shugabancin nasu?
Gaskiya suna aiki mai kyau.
Ya ke kallon mulkin siyasa da mulkin makaranta?
Gaskiya da bambanci, nan suna yin gashi nan dai ba sa son kai gaskiya.
Sunana Maryam Sunusi Abba Kabara, Hasiya Bayero. Da farko idan an kawo za a sa monitoci, za a fara taruwa. Idan an taru a makaranta, waɗanda aka fara kawowa, wanda dai ya fi kowa ƙoƙari shi za a fara, shi za a ɗauka a sa monita. Gaskiya ba irin siyasa ake yi kamar yadda ake siyasa na wannan, ba irinsa ake yi a makaranta ba. Suna yin aiki tukuru.
Zainab Lawan Abdulkadir.
Wace makarantar?
GGSS Kofar Kudu. Gaskiya mulkin makaranta daban, mulkin siyasa daban, da bambanci.
In kina monita an kawai ki tai surutu, zaki sa sunanta?
Zan sa.
Ya kuke zaɓen shugabanni?
In dai aka zo aka taru sai a jarabawa, wanda ya fi kowa ƙoƙari shi za a bawa. Malamai ne suke zaɓe.
To suna na Zulfa Utani Mukhtar Kabara, makarantar gidan sarki Ƙofar Kudu kenan.
Ya kuke zaɓen shugabanni?
Gaskiya ce muke zaɓar shugabannin multan ajiya kadai. Muna zaɓar dai irin wadda take yawan zuwa ta ɗaya, take ƙoƙari a aji muke zaɓa. Gaskiya ko 'yan layin ku ɗaya ce, in kika yi surutu za ta sa sunan ki haka, ko kuma in kika yi laifi ma za ta kai ki haka wajen malamai, ko ƙawar ki ce haka.
Nafisa Usman.
Ya ake zaɓen shugabanni a makaranta?
Tam gaskiya idan monita ce za a zaɓi mai ƙoƙari, idan kuma prefect ne, daman daga kun shiga SS2 to za a zaɓi irin wa'in haka, za a zaɓi wasu daga ciki, za a zaɓi kuma masu ƙoƙari. Idan kuma head girl ne za a samu a zaɓa a A, idan assistant ce kuma za a zaɓa a B, haka ake zaɓa.
Suna gudanar da siyasar ta makaranta babu wani hayaniya ko son kai ko wannan ƙawata ce bari in ta surutu ba zan sa sunanta ba da sauransu.
Gaskiya in da yake kawar mai mukami ce a makarantar, to zan ce kin sha, dan ba za ko me kika yi babu abin da za a yi miki.
A ɓangare guda, masana a ɓangaren ilimi da sanin halayyar ɗan adam na ƙara fashin baki game da halayyar ɗan adam akan shugabanci, kamar yadda za ku ji ta bakin Comrade Idris Salisu Rogo na tsangayar ilimi da tarbiyya da sanin halayyar ɗan adam na Jami'ar Bayero.
Ko duk ɗalibin da ka gani yanzu fatan shi ya je karatu ne ya samu kuɗi. Saboda haka shi kanshi karatun an mai da ita kasuwa. Ba a ɗora mutum akan ilimi ya je ya samu tarbiyya ya kuma samu wani ƙwarewa da zai iya zama da mutane lafiya. Idan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi su kansu iyaye, sun fi ba yara mahimmanci akan abin da ya shafi su je su samu kuɗi, su zama kansila, mutum ya samu kuɗi ko ya samu aiki ya samu kuɗi, amma ba a ba da mahimmanci akan abin da ya shafi tarbiyya da kuma tsare amanar al'umma.
Comrade Idris Salisu Rogo kenan wanda ya yi fashin baki kan halayyar ɗan adam kan shugabanci. Da yardar Allah mai kowa mai komai za ku ji mu da wani sabon batun. Aisha Shehu Kabara ɗauke da rahoton.
To da fatan Allah ya yi jagora, shirin matasa da siyasa na wannan mako ya kammala. A madadin mai sanya idanu Muzammil Ibrahim ya kasai, sai Asma'u Sadiq da ke jagorantar sashin shirye-shirye ta da FM. Dukkaninmu ƙarƙashin shugaban tashar baki ɗaya Ahmad Gazali Yakubu. Ni dai sunana Ahmad Rabiu Ja'en da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance tare mako mai zuwa.